الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا وإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القيامة مكية وهي 39 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta halartar wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Mudassir, wanda insha Allah yau za mu tashi farkon Suratul Qiyama. Suratul Qiyama sura ce makiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala ya ce, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Allah Maɗaukaki ya ce, ina rantsuwa da ranar alkiyama, sa'annan kuma ina rantsuwa da rayuwa ko rai mai zargin kanta. A ya hasabul insanu, shin ɗan adam yana tsammanin allan na jama'a izamahu, cewa faufau ba za mu taɓa haɗa ƙasusuwansa ba bayan da ya mutu, ya zamo izaman turaban wa izaman, ya zamo ƙasa kawai sai ƙasusuka, ba nama ba jijiya ba fata. Bil adam yana tsammanin a wannan hali ba za mu iya tattara ƙasusuwan shi mu sake dawo da shi sabon halitta ba. Bala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa ƙadirina, muna da iko ala an nusawiya bananahu, akan mu daidaita wato ƙarshen yatsunsa. Bar maganan ta da shi bayan mutuwa, bayan an ta da shi Yanda yake a duniya yatsunsa wani dogo wani gajere, Allah ya ce muna da ikon ma mu daidaitar da tsakaninsu. Bal, bari dai, yuridul insanu, ɗan adam yana nufin liyafjura amamahu, yana so ya yi fajirci, yana son wato ya ainihin jinkirta tuba, yana so ya kafircewa abin da ke gabaninsa na tashin alkiyama. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, har ma yakan yi tambaya, wai yaushe ne ranar alkiyaman nan? Wace wannan tambaya tambaya ce ta inkari, ta ganin cewa an faɗi abu wanda shi a tunaninsa abin ba mai yiwuwa ba ne. Da haka yake cewa to yaushe ne, kamar faɗin Allah wa yaquluna mata hazal wa'd in kuntum sadiqin. Wannan alƙawarin da aka yi na tada alƙiyama don gaskiya ne, to yaushe ne? Shine Allah ta'ala ya ce yana tambaya yaushe ne ranar alƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'iza bariqal basru, idan gani wato ya shafe, idan gani ya ɗimauce, kamar yadda Allah ya ce muhdi'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum. Idan idon mutane ya zare, mutum baya da gani tabbatacce, ba zai iya kallon guri guda ba. Wanda ko mutum ya shiga laifi baya da gaskiya a nan duniya, kana ga halin da yake shiga, ya kalli can, ya juya kai nan, ba ya samu natsuwa ba a nan duniya kenan, balle ranar alkiyama. Ran da gani ya ɗimauce, iza bariqal basar wa khasafa al-qamar, idan hasken wata yayi kusufi ya zama bai da haske, wa jumi'a shamsu wal qamar, aka tara rana da wata a wajen rashin haske. Faɗin Allah ta'ala iza shamsu kuwirat, idan rana aka naɗiɗe ta aka shafe mata haskenta, wato duniya ko sama gaba ɗaya ta zama duhu, wata ba haske, rana ba haske, taurari ba haske, sama tana kekecewa. Yaqulul insanu yawma izin ainal mafar, a ranan ɗan adam zai rinka cewa ina gurin gudu, ina gurin tsira. Kalla la wazar, Ubangiji ya ce ko alama ba wata matsira, ba wata mafaka, ba wata maɓoya. Ila rabbika yawma izinil mustaqar, a ranan nan matabbata makoma tana gurin Ubangijinka shi kadai. Wato ba wani guri da mutum zai fake ko zai gudu ko zai laɓe sai dai ya dawo gun Allah a ranar. Yunabba'ul insanu yawma izin, a ranan nan ɗan adam zai ba da labari ko za a ba shi labari bima qaddama, game da abin da ya aikata na alkhairi, wa akhar, da abin da ya aikata na sharri. Duk abin da ɗan adam ya aikata a ranan za a ba shi labari, ko ƙarami ko babba, ko alkhairi ko sharri. Balil insanu ala nafsihi basira, Ubangiji ya ce bari kaga ɗan adam yana da wayewar kai game da sha'anin kansa. Wato ɗan adam ala nafsihi basira, yana ganin laifukansa, ya san abin da ya aikata. Duk abin da ɗan adam ya aikata a ranan yana sane da shi, ko na sharri ko na alkhairi. Walau alqa ma'azira, ko da ɗan adam ya kawo uzuri, ya kawo hanzari na ƙarya, ya yi jayayya da ƙarya, kamar yadda za su rinka cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ɗan adam dai ya zamo ala nafsihi, game da kansa, basira, mai gani ne, ya san da laifukansa. Ya gabata ba guri ɗaya ba cewa duk inda Allah ta'ala ya kawo rantsuwa, in dai abin da aka rantse a kan shi manfi, kore abu ake yi, to za a zo da la kafin rantsuwan saboda ƙara kore wannan manfi ɗin. To a nan abin da ake yi wa rantsuwa huwa isbatul ma'ad, ana rantsuwa ne don a tabbatar da yiwuwa ko kasancewar makoma. Warraddu ala ma yaz'amuhu jahala, ana kuma mai da martani ne akan abin da jahilai suke riyawa, min adami ba'sil ajsad, na rashin tayar da wato jikuna ko jikunkuna bayan lalacewarsu a ƙasa. Don haka Allah Maɗaukaki ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da wunin alƙiyama. Wala uqsimu bi nafsil lawwama, ina rantsuwa da rayuwa mai zargi. Imam Hassan al-Basri ya ce aqsama bi yawmil qiyama, Ubangiji ta'ala ya rantse ne da ranar alkiyama, walam yuqsim bin nafsil lawama, amma ba rantsuwa yi da rayuwa mai zargin kanta ba. Ma'ana la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar alkiyama, wala uqsimu bin nafsil lawama, ba na rantsuwa da rai wacce take zargin kanta. Haka Imamu Hassan al-Basri ya ce. Qatada ya ce a'a, bal aqsama bihi ma jami'an, duka Allah ya rantse da su, ya rantse da alkiyama kuma ya rantse da annafsil lawama. Wa qad haka Ibn Jarir anil Hasan wal A'raj. Ibn Jarir ya rawaito daga Hasan al-Basri da Imam al-A'raj annahuma qara'a, cewa su biyu suna karanta wannan qira'a din, la uqsimu bi yawmil qiyama, wallahi ina rantsuwa da ranar alqiyama, wato bi gairi maddillah, la uqsimu ba la uqsimu ba, la uqsimu bi yawmil qiyama. Wa hadha yuwajjihu qawlu Hasan, wannan yana fuskantar da wato kyakkyawan zance, li'annahu asbata al-qasm bi yawmil qiyama, domin wato yana ainihin tabbatar da, yana fuskantar magana Imam Hassan al-Basri da ya tabbatar da rantsuwa da alkiyama, wa nafa al-qasm bi nafsil lawama, ya kuma kore rantsuwa da rai mai zargin kanta. Wa sahihu, magana mafi inganci, annahu aqsama bihi ma jami'an, Allah maɗaukaki ya rantse da su baki ɗaya, ya rantse da ranar alkiyama, ya kuma rantse da rai mai zargi ko mai yawan zargi. Kama qalahu Qatada rahimahullah, kamar yadda Qatada ya faɗa, wa huwa al-marwi an Ibn Abbas, wannan shine abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas wa Sa'id bin Jubair, kuma shi aka ruwaito daga Sa'id dan Jubair, wa ikhtarahu Ibn Jarir, shine tafsirin da Ibn Jarir ya zaba. Fa amma yawmal qiyama fa ma'ruf, amma da Allah ya ce ina rantsuwa da ranan alkiyama, to ranan alkiyaman nan sananniya ce, kowa ya ji da labarinta. In aka ce ranan alkiyama to kowa ya santa, ba buƙatar wani bayani a kanta. Amma da Allah ya ce yana rantsuwa da annafsin lawama, rai mai zargin kanta, to wace ce nafsin lawama? Hassan al-Basri ya ce game da wannan aya, ya ce annafsin lawama, ya ce innal mu'mina wallahi ma narahu illa yalumu nafsahu. Ya ce muna ganin mumini babu wani hali daga cikin halula illa mumini yana zargin rayuwarsa. Kenan nafsin lawama sai ta zamo rayuwar mumini kenan. Mumini kowane lokaci yana cikin zargin rayuwarsa. Wani lokaci yakan ce ma aradtu bi kalimati, wai wannan kalma da na faɗa me nake nufi da ita? Ma aradtu bi akalati, wannan abu da na ci me nake nufi? Wa ma aradtu bi hadisi nafsi, wannan tunani da nake yi me yake nufi? Wannan shine halin mumini. Kowane abu yakan tunani, yakan ainihin zargi rayuwarsa akan aiki da ta aikata na sharri ko na alkhairi da ta yi jinkiri ba ta aikata ba, shi mumini yakan zargi rayuwarsa. Wa innal fajira yumdi qudman, shi kuma fajiri yakan wuce ne kawai kai tsaye, ma yu'atibu nafsahu, baya zargin kansa. In ya aikata sharri ba zai ce don me na yi ba, idan alkhairi ya tsere shi ba zai ce don me na yi sakaci ba. Warwaya anil Hasan, an rawaito daga Hasan al-Basri annahu qala, shi Hasan al-Basri ya ce laysa ahadun min ahli samawati wal ardi, ba wani mutum ko wani aljan da yake a cikin wato ban ƙasan nan ko halittun da ke sama, illa ya lumu nafsahu yawmal qiyama, sai ya zargi kansa a ranar alkiyama. Ikrama ya ce yalumu ala alkhairi wa sharri, mutum zai zargi kansa akan alkhairi me yasa yayi kaɗan, akan sharri kuma me yasa yayi, law fa'altu kaza wa kaza. Akan alkhairi zai rinka zargin kansa, inda na yi kaza, inda na yi kaza. Akan sharri kuma da ban yi kaza ba, da ban yi kaza ba. Warawa bin Jarir an Sa'id bin Jubair qala talumu ala alkhairi wa shar, ya ce rayuwa tana zargin kanta akan alkhairi da sharri.
ثم رواه من وجه آخر عن سعيد أنه سأل ابن عباس عن ذلك. Daga Sa'id bin Musayyib ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da wannan, mecece ko wacece nafsul lawama? Sai ya ce hiya nafsul la'um, ita ce rayuwa mai zargi. Mujahid ya ce tandamu ala ma fata wa talumu alai, wacce take nadama akan abin da ta aiwata ya shuɗe, kuma take zargin kanta akan wannan. Ibn Abbas ya ce allawama almazmuma, wato abun zargi kenan. A Qatada ya ce allawama alfajira, wato rai wacce take fajira. Malam ya ce wal ashbahu bi zahiri tanzili, abunda da yafi kama da zahirin alqur'ani, annaha allati talumu sahibuha ala alkhairi wa sharri. In aka ce nafsul lawama, ita ce rai da take zargin mai ita akan alkhairi da sharri. Idan ya takaita akan alkhairi, ta zargi kanta don me ta yi ɗan kaɗan. Idan ya aikata sharri, ta zargi kanta me yasa ta aikata sharrin, kuma ta yi nadama akan abin da ya shuɗe. Wannan ita ce nafsul lawwama. Faɗin Allah ta'ala da ya ce a ya hasabul insanu allan na jama'a izama, shin ɗan adam yana tsammanin ba za mu tattara ƙasusuwansa ba, wato ai yawmal qiyama, ranar alƙiyama? A yazunnu Allah na qadiru ala i'adati izamihi, yana tsammanin ba mu da ikon da za mu tattara ƙasusuwansa, wa jam'uha min amakinaha almutafarriqa, mu tattaro su daga guraren da suka rarraba. Allah ta'ala ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana. Abdullahi dan Abbas ya ce lalle muna da iko akan mu daidaita wato gefen gefen yatsunsa, na ja'alu khuffan aw hafiran, sai mu mai da su dagi ko wani kofato, kamar yadda Mujahid da Ikrama da Hassan da Qatada da Dahak da Ibn Jarir suka ce. Wa wajjahu Ibn Jarir bi annahu ta'ala, sai Ibn Jarir ya fuskantar da maganin cewa ai inda Allah maɗaukaki law sha'a, ya ga dama, la ja'ala zalika fi dunya, da a nan duniya wannan yatsu na ɗan adam ai da ba haka Allah zai bar su wani ya zarta wani, wani ya zarta wani ba, sai a mai da su cicip su zama daidai, ko a mai da su kamar kofatan akuya ko na saniya ko wani abu mai dagi haka a cikin dabbobi. Da Allah ya ga dama ai da ya haka. Wa zahiru min al-aya, abin da yake zahiri daga aya, faɗin Allah da ya ce qadirina, ma'ana halu min qawlihi, wato muna da iko. Ai yazunnu al-insana Allah na jama'a izamahu, dan adam yana tsammanin cewa ba za mu tattara ƙasusuwansa bayan da suka zama diddiga suka lallace a cikin ƙasa ba. Allah ya ce bal, bari dai, sanajma'uha, za mu tattara ƙasusuwan nashi, qadirina ala an nusawi banana, kuma muna da ikon ma bayan tattara ƙasusuwan mu daidaita gefe gefen yatsunsa. Ai kudratina saliha li jam'iha, kudurar mu ta kyautatu bisa ta iya tattara ƙasusuwansa. Walau shi'ina ba asnahu, inda mun ga dama sai mu tada ɗan adam ɗin azaidu mimma kana, mu ƙara masa sama da abin da yake da, ginan jikin tashi sai a ƙara ta sama da yadda take da. Wa naj'alu bananuhu, sai mu maida wato gefen yatsun sa, hiya tarafu asabihi mustawiya, sai mu maida yatsun su zamo daidai ba kamar yadda suke yanzu nan. Faɗin Allah da ya ce bal yuridul insanu liyafjura amamahu, Abdullahi dan Abbas ya ce yumdi quduman, dan adam so yake kawai ya wuce haka sake. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce liyafjura amamahu ya'ani al'amalu, wato dan adam yana so ya ainihin ƙetare lokacin da Ubangiji ta'ala ya ɗiba masa saboda dogon guri. Ya ƙulil insan, ɗan adam zai rinka cewa a amalu summa atubu qabla yawmil qiyama, zan yi aiki kaza, zan yi kaza na sabo, sannan zan tuba kafin alkiyama ta tsaya. Wa yuqalu, kuma aka ce a'a, yuridul insanu liyafjura amamahu huwa al-kufru bil haqqi bayna yaday al-qiyama, shine kafirce wanda za a yi wa gaskiya a nan gaba ga tashin alkiyama. Mujahid ya ce liyamdi amamahu rakiban ra'sahu, dan adam so yake wuce gabansa yana ɗage da kai. Haka Hasan al-Basri ya ce la yulqabna adam illa tunzau nafsu ila masiya quduman quduman, ba za ka taɓa samun ɗan adam ba illa yana ƙoƙarin ya tura kansa a wajen saɓon Allah, yana yi gaba gaba, illa man asamahullah, sai dai wanda Allah ya kiyaye shi. Warwaya an Ikrama wa Sa'id bin Jubair wa Siddi wa ghairi wahidin min as-salaf huwa allazi yu'ajjilu dhunub, Cewa liyafjura amama ɗin nan shine mutumin da yake ƙoƙarin aiwata zunubai a cikin gaggawa, wa yusawwifa tauba, amma yakan ce game da sha'anin tuba tukuna sai nan gaba, sai nan gaba. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce huwal kafiru yukazzibu bi yawmil hisab, shine kafiri da ke ƙaryata ranar hisabi. Wa kaza qala ibn Zaid, haka Ibn Zaid ya faɗa. Wa haza huwa al-azharu min al-muradi. Wannan cewa yuridul insanu liyafjura amamahu, wato shine kafiri da ke ƙaryata ranar alkiyama. Wannan tafsiri ya fi zahiri da wato manufan ayan. Don haka Allah ta'ala bayan wannan jimla sai ya ce yas'alu ayyana yawmul qiyama, har ma yakan yi tambaya yana cewa yaushe ne alkiyama, mata yakunu yawmul qiyama. Wa inna ma su'aluhu, tambayan da yake yin nan kuwa su'alu istib'adin liwuqu'i, tambaya ce ta nuna nisantuwa ko rashin yiwuwar tashin alkiyama din, wa takzibu liwujudihi, da kuma ƙaryatawa game da kasancewar tashin alkiyama din akwai shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum sadiqina, suna cewa yaushe ne wannan wa'adi zai zo in har kun zamo masu gaskiya. Sai Allah ya ce qul lakum mi'adu yawmin, kace kuna da alƙawari da aka yi muku na wani wuni, la tastakhiruna anhu sa'a, ba kwa jinkirta ga barin shi ko da sa'a ɗaya, wala tastaqdimun, kuma ba za ku gabaci wannan wa'adin ba ko da sa'a ɗaya. Anan kuma sai Allah madaukake ce fa iza bariqal basar. Abu Amr bin al-Ala ya karanta da kasara iza bariqal basar, ai hara, idan gani ko kallo ya ɗimauta. Wannan kenan yayi kama da faɗin Allah da ya ce la yartaddu ilaihim tarfuhum, ganin su baya juyowa, bal yanzuruna min al-fazi'i, suna kalla saboda razani da tashin hankali, hakaza wa hakaza, su kalli can su waiwayi nan a farfajiyan alkiyama. La yastaqiru lahum basarun ala shay'in, ba za su iya tabbatuwa su kalli abu kallo ɗaya ba, min shiddatir ru'bi, saboda tsananin tsoro. Wa'insu malaman kira'an suka karanta baraqal basar da fataha, wa huwa qaribun fil ma'ana min al-awwal, da fa iza bariqa da baraqa duk sun yi kusa a wajen ma'ana. Wal maqsudu anna al-absar, manufar dai ita ce cewa gannai a ranar alkiyama tanbaharu, wato gannai za su ɗimauce a ranar alkiyama, wa takhsha wa tuhab, kuma za su kaskanta kuma za su ɗimauta, min shiddatil ahwali, saboda tsananin tashe-tashen hankula, wa min azimi ma tushahiduhu yawm alqiyama min al-umur, saboda tsananin abin da idanuwan za su gani wato na al'amura a ranar alkiyama. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa khasafa al-qamar, idan wata ya shafe, ai zahaba dawu, hasken sa ya tafi ya zama babu. Wajmi ash-shamsu wal qamar, aka tare wata aka tare rana. Imam Mujahid ya ce kuwira, aka nadide hasken su. Ibn Zaid ya karanta a wajen wannan tafsirin sai ya karanto iza shamsu kuwirat, idan aka shafe aka naɗiɗe rana, wa izan nujumu, idan taurari in kadarat, wato hasken su, wato ko kuma suka ainihin kukkuce daga sama suka faɗo, hasken su ya zama babu. Allah ta'ala ya ce yaqulul insanu yawma izin ayna al-mafar, ai iza ayana ibn adam hazihi al-ahwal, idan ɗan adam yayi mu'ayana ya gani da idansa waɗannan tashe-tashen hankula a ranar alkiyama, hina izin yuridu an yafarra, a lokacin yake so ya gudu. Wa yaqulu, yana cewa ainal mafar, ainal mafar, ina gurin gudu, hal min malja'in aw ma'awal, shin akwai wata mafaka ko wata matsera? Allah ta'ala ya ce kalla, ko alama, la wazara, babu wata mafaka, ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Ibn Mas'ud da Abdullah dan Abbas da Sa'id bin Jubair wa ghairi wahidin min as-salaf, da sama da mutum ɗaya cikin magabata suka ce la wazar ay la najata, wato babu gurin tsira. Kaman faɗin Allah da ya ce malakum min malja'in yawma izin, a ranan nan ba ku da wata mafaka. Wa malakum min nakir ay laysa lakum makanun tatanakkaruna fihi, ba ku da wani guri da za ku je ku yi ɓaddasau a wajen, wato ku ɓadda kama don kar a gane ku. Haka Allah ta'ala ya ce a nan la wazara ay laysa lakum makanun ta'tasimuna fihi, ba ku da wani guri da za ku fake a cikinsa.
Don haka Allah ta'ala ya ce ila rabbika yawma izinil mustaqar, ay al marji'u wal masir, makoma da matafiya a ranan sun tabbatu a gurin Ubangijinka. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce yunabba'ul insanu yawma izin bima qaddama, wato za a ba ɗan adam labari, yukhbiru, za a ba shi labari bi jami'a malihi, da dukkan ayyukansa, qadimaha wa hadisaha, tsofan aikinsa da sabo, wanda ya daɗe da wanda bai daɗe ba, awwalaha wa akhiraha, na farko da na ƙarshe, sagiraha wa kabiraha, ƙanƙanin aikinsa da babba, duk za a ba shi labari. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, za su tarar da duk abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta, baya zaluntar wani. Anan kuma sai Allah ta'ala ya ce bal yuridul insana, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Bari dai dan adam wato yana gani bisa ga kansa, huwa shahidun ala nafsi, dan adam mai shaida ne a kansa, alimun bima fa'alahu, yana sane da abin da ya aikata. Walau itazara wa ankara, ko da zai kawo hanzari ko da zai inkari, amma dai ya san abin da yake aikatawa. Don haka Allah ta'ala ya ce iqra kitabaka, ka karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka iso ka zamo mai yi wa kanka hisabi. Abdullahi dan Abbas ya ce ya ƙulu, ɗan adam zai ce, wato ya ƙulu sam'uhu wa basruhu wa yadahu wa rijlahu, jin ɗan adam da ganinsa da hannaye da ƙafafuwansa wa jawarihu da kuma gabansa, wa'annan su ne za su yi masa shaida, su ne za su yi masa hisabi. Qatada ya ce shahidun ala nafsihi, ɗan adam zai ba da shaida bisa ga kansa. Wa fi riwaya qala iza shi'ta wallahi ra'aitahu basiran, ya ce in kaga dama zaka ce kaga ɗan adam halayyarsa ne, basiran bi uyubin nas wa zunubihim, ɗan adam yana da yawan hango aibuka da laifuka da zunuban 'yan adam. Yanzu ne zai ce wani ai kaza ne laifinsa, wani ai illansa kaza ne, wani matsalarsa kaza ne, wani kaza ne rashin kirkinsa. Ya iya ganin lalatar ɗabi'a, ya iya ganin wato ainihin laifukan ɗan uwansa da aibukansa, ghafilan an zunubihi, amma shi ɗin ya rabkana ko baya hangen nashi laifuka. Kamar yadda ake cewa inna fil injili maktuban, an rubuta a cikin Bible, ana cewa ya ibn adam tubassir qazata fi aini akhika, ya kai ɗan adam kana hango ɗan guntun haki a cikin idon ɗan uwanka, wa tanza'ul jiz'a fi ainika la tubsiruhu, ga kututturen ice kana cirewa idonka amma baka ganin sa. Mujahid ya ce law alqama azirahu, wato ɗan adam ya san da laifukansa, ya san da aibukansa, walau jadala anha, ko da kaje yana musu yana neman kare kansa, wa huwa basirun alaiha, yana ganin ayyukansa da ya aikata, ya san da su. Qatada ya ce walau alqama azirahu ay walau itazara yawma izin bi batil, inda ranar alkiyama ɗan adam zai kawo hanzari da ƙarya, la yuqbalu minhu, ba za a karɓi hanzarin nashi ba. Imam Suddi ya ce walau alqama azirahu ay hujjatahu, ko da ya kawo hujjojinsa. Hakan nan Ibn Zaid da Hasan al-Basri da wasu su suka ce wa ikhtarahu Ibn Jarir, kuma shine maganar da Ibn Jarir ya karɓa. Abdullahi dan Abbas ya ce law alqama azirahu ay thiyabahu. Qala Dahak, Dahak ya ce law arkha suturahu, wato dan adam shi fa ya san aikin da yake. Maganan aje ranar alkiyama a kawo shaida a kawo rubutu duk bata taso ba. Allah yana yin wannan ne don ya nuna mana cikan adalcin shi. Amma ai dan adam ya san ayyukan da yake, shi dan adam duk abin da yake ba wanda bai sani. Ko da walau alqama azirahu, ko da ɗakin sai ya shiga ya sa labule ya kulle ɗakin, ko a cikin bargo ya shiga ya aikata wani abu, yana dai sane da abin da ya aikata. Walau arqa suturahu, domin mutanen Yaman suna kiran as-sutur wato da ma'azir. Maganar da tafi inganci maganar Mujahid da mutanensa cewa ko da ɗan adam ya kawo hujjoji don ya kare kansa, ya dai san abin da ya aikata. Kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce summa lam takun fitnatuhum, sannan babu wata amsar da za su bayar illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Wannan mushrikan da suka yi shirka a gidan duniyar nan, Suka yi wa Allah tarayya, aka turo musu da manzanni, suka ƙi, suka yaƙi da manzannin. Aj'al al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab, inna hadha la shay'un yurad. Suka ƙi su amince. To su ne fa wai gobe da kansu, bayan da sun san aika aikan sunna, a gobe za su faɗi a gaban Allah su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Mun rantse ubangijin mu din ba mu zama mushrikai ba. To kaga ai sun sani. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam ko da zai kawo hanzari, yayi jayayya, yayi lauya din ya kare kansa, shi dai yana da masaniya game da abin da ya aikata a ranar alkiyama. Shine a nan Allah ya ce unzur kaifa kazabu ala anfusihim. Kalli yadda suka yi wa kansu ƙarya, suka ƙaryata kawunansu, ƙarya suka yi wa kansu. Daga ɗan Abbas ya ce hiyal i'tizar, shine hamzari, wato kawo hamzari. Wato ɗan adam ko da zai kawo hamzari a gobe kiyama, ala nafsihi basira, ya dai san abin da ya aikata, ko da zai kawo wani hamzari din ya wanke kansa. Shine ya ce baka ji faɗin Allah ba da yake cewa la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum, azzalumai hamzarin da za su kawo ba zai amfane su ba. Kuma da faɗin Allah wa alqaw ila Allah yawma izin salama, a ranar nan za su nemi kuɓutar da kansu, za su nemi wanke kansu a gaban Ubangiji ta'ala, sa'an da haka ɗin ba zai amfane su ba. Na'am.
لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ نابرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
To, haza ta'alimun min Allah azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan karantarwa ce, tarbiyyantarwa da ladabtarwa ne daga Allah mai girma zabuwaya zuwa ga manzonsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fi kaifiyati talqihi alwahyi min almalak, ana koyar da annabi yadda zai iya karɓar wahayi daga mala'iki. Fa innahu kana yubadiru ila akhzahu, domin shi manzon Allah saboda kwaɗayi da shauƙi da yake yi wa alƙur'ani yana gaggawan karɓa daga bakin mala'ika Jibril. Mala'ikan yana faɗa, kafin ya rufe bakinsa shi ma ya faɗa. Wa yusabiqu al-malak fi qira'ati, suna rige-rige shi da mala'iki. Mala'ikin yana karantawa, shi kuma yana cafka. Fa amarahu Allah, sai Allah yi wa manzansa umarni, idza ja'ahu al-malak, idan mala'ikin ya zo masa, bil wahyi, da wahayi, an yastami alahu, ya saurari mala'iki, ya bara a karanta ya saurara. Wa takaffala Allahu lahu an yajma'ahu fi sadrihi, Allah ya ɗauka masa nauyin cewa zai tara masa hardan alƙur'anin a cikin ƙirjinsa. Wa an yassirahu li ada'ihi, kuma zai ba shi sauƙin bayar da karatun, ala wajhin lazi alqahu alaihi, bisa ga fuskan da aka yi mai wahayin alƙur'anin. Wa an yubayyinahu lahu, Allah ta'ala zai bayyana masa alƙur'ani, wa yufassiruhu wa yuwaddihahu, ya fassara ya masa bayani dalla dalla. Wal halatul ula, halin farko dai, jam'uhu fi sadrihi, wato za a tara mai, za a bashi harda. Wasaniya tilawa, na biyu za a bashi sauƙin karantawa. Wasalisa tafsiruhu wal idah ma'anahu, ta uku za a bashi sanin fassara da kuma bayyana ma'anan alqur'ani. Don haka Allah ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, kar ka rinka motsa harshenka da alƙur'ani saboda kai gaggawan har da cewa mala'ika yana faɗa kuna faɗa tare, ba haka ne adadi ba. Allah ta'ala ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya hana annabi gaggawan, mala'ika yana faɗa yana faɗa, sai ya ce a kar ka yi gaggawa game da ƙoƙarin hardatan alƙur'ani daga bakin mala'iki, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kafin a kammala maka wahayinsa. Abinda za ka yi addu'a, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara mun ilimi. Sannan Allah ta'ala ya ce to inna alaina jam'ahu, Haƙiƙa nauyin tattara hardan Alƙur'ani fi sadrika, ƙirjinka, mun ɗauki wannan nauyi. Wa qur'anahu, kuma mun ɗauki nauyin baka dama duk sanda ka buƙaci karantawa zai zo daidai yadda kake so ka karanta. Fa iza qara'nahu, idan muka karanta maka shi, ma'ana iza talahu alayka almalaku anillah, idan mala'iki ya karanta maka shi yanda ya rawaito daga wajen Ubangiji maɗaukaki, fattabi qur'ana ay fastami lahu, ka saurari mala'ikin, summa iqra'ahu kama qara'aka, sannan ka karanta kamar yadda mala'ikin ya karanta maka. Summa inna alaina bayanahu, sannan bayan ka hardace da tilawa kuma, to Allah ta'ala ya ce a wajenmu bayanin sai yake, ay nubayyinuhu laka wa nuwaddihu, mu za mu yi maka bayani, mu yi maka bayanin sa filla filla, wa nulhimaka ma'anahu, za mu yi maka ilhama na ma'anansa, alama aradna wa shara'ana, bisa ga abin da muka so muka shar'anta. Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'aliju min at-tanzil shidda. Yace manzon Allah da fari yakan sha wahala game da Qur'ani, yana ga idan an karanta mai zai mance, yana shan wahala, yana har da cewa da kyar. Fa kana yuhariku shafataihi, dan haka idan mala'ika yana karanta masa, kafin mala'ikan ya gama karantawa sai yana motsa labbansa guda biyu, yana so ya kama abin daga bakin mala'iki kar ya kuce masa. Abdullahi dan Abbas ya ce ana uharriku shafatai kama kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuharriku shafatai. Sai Abdullahi dan Abbas ya rinka motsi da bakinsa, ya ce gashi ina motsa laɓata na guda biyu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake motsar da nashi laɓata. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwa ya saukar da wannan, la tuharrik bihi lisanaka, kar ka rinka mummotsa harshenka da shi, lita'jala bihi, saboda ka nemi gaggawan hardace shi. Inna alaina jam'ahu, haƙiƙa akan mu nauyin tattara hardansa a ƙirjinka yake, wa qur'anahu, da kuma baka damar iya karanta shi. Qala jam'uhu fi sadrika summa taqra. Fa iza qara'nahu fattabi qur'ana, idan ana karanta maka nan fastami' lahu wa ansitu, ka saurara kai shiru. Idan mala'ika ya karanta sannan ka karanta daga baya. Inna alaina summa inna alaina bayanahu, sannan bayan haka mu ne za mu maka bayani tafsiri da manufa da aya ɗin. Fa kana ba'da zalika idan talaka Jibril qara'ahu kama aqra'ahu. Daga bayan haka sai ya zama manzon Allah in Jibril ya kammala yakan iya karanta abin da Jibril ya karanta masa kamar yadda ya karanta masa. Wa qad rawal Bukhari wa qad rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa haka za qala Shu'abi, haka Shu'abi ya faɗa da Hasan al-Basri da Qatada da Mujahid da Imam Dahak da sama da mutum ɗaya a cikin magabata, suka ce wannan aya ta sauka ne game da wannan abu da muka ambata. An rawaito daga ɗan Abbas ya ce kana la yaftaru min al-qira'a makhafata an yansahu, cewa manzon Allah kullum ko ina yake tafiya baya yanke qira'a bakinsa saboda tsoron kar ya manta da Alqur'ani. Shine sai Allah ta'ala ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu ay najma'uhu laka wa qur'anahu ay naqar ay nuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka Diyatul Aufi ya faɗa. Summa inna alaina bayanahu ay nubayyinu halalahu wa haramahu, za mu maka bayanin halal daga cikinsa da kuma haram. Haka Qatada ya faɗa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce kalla, bari ko alama, bal ba haka sha'anin yake ba, tuhibbuna al'ajila, ku dai kuna son magaggauciya, ma'ana kuna son duniya, wa tazaruna al-akhirah, kuna hitabatun lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bari dai kukan so fifita lamuran rayuwar duniya, wanda alhali kuma lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Anan kuma ya ce bal tuhibbuna al'ajila, bari kuna son magaggauciya, wa tazruna al-akhirah, kuna ƙyale wato majinkirciya. Ai inna ma yahmiluhum ala takzib yawmil qiyama, abin da ya kai su ƙaryata ranar alƙiyama, wa mukhalafati ma anzalallahu azza wa jal, har suka kai ga sabawa abin da Allah ta'ala ya saukar ga manzonsa na wahayi wanda yake gaskiya da kuma Alƙur'ani mai girma. Abin da ya kai su a haka, annahum innama hammuhum, Ila darid duniya al'ajila, cewa damuwansu dai sun fi damuwa ne da gidan duniya wacce take magaggauciya. Wa hum lahuna mutashagiluna anil akhirah, hankalinsu ya kaɗo, suna cikin shagaltuwa ga barin gidan lahira. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma izin nadira, waɗansu fuskoki a ranan, wato a ranan alkiyama, suna da annidara, suna da ƙyalƙyali, suna da haske, ay hasanatan bahiyya mushriqa masrura, suna da kyau, suna da ƙaye, suna ƙayatarwa, fuskokin suna da haske da annuri, suna cikin murna. Ila rabbiha nazira, suna kallon ubangijinsu. Tarahu iyanan, za su kalli Ubangiji da idonsu, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, ya ce innakum satarawna rabbakum iyanan, da sanu za ku ga Ubangijinku gani na ido, ba gani na tunane ko na zuciya ba. Ya tabbata muminai za su ga Allah mai girma da buwaya a gidan lahira a cikin hadisai ingantattu ta hanyoya mutawatirai a wajen shugabannin hadisai, wanda malam ya ce la yumkinu daf'uha wala man'uha, ba zai yi a kore hadisan ko a hana su ba saboda yawansu. Saboda akwai hadisin Abu Sa'id, akwai hadisin Abu Huraira, duka suna cikin Buhari da Muslim. Anna nasan qalu ya Rasulullah hal nara rabbana yawmal qiyama, waɗansu mutane suka ce ya manzon Allah, shin za mu ga Ubangijinmu ranar alkiyama? Faƙala sai ya ce hal tudaruna fi ru'yati shamsi wal qamar laysa dunahuma sahabun, shin kuna samun matsala dangane da kallon rana ko wata, alhali ba ƙura ba hazo ba girgije, suna ganuwa ko ba sa ganuwa? Haka manzon Allah ya tambaye su. Qalu, suka ce la, ba matsala ya Rasulullah, ba ƙura ba girgije ba hadari, ai rana kan da wata iya sauƙin gani. Ƙala sai manzon Allah ya ce innakum tarawna rabbakum kazalika, haka za ku ga Ubangiji. Wannan hadisin suna cikin Buhari da Muslim daga hadisin Jabiru, ya ce nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-qamari lailatul badr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wata a daren 14, daren da wata yake kullewa ya cika tsaf, ya kai ƙarshen haske kenan sai kuma ragewa. Faƙala sai ya ce innakum tarawna rabbakum, haƙiƙa ku za ku ga Ubangijinku, kama tarawna hazal qamara, kamar yadda kuke ganin wannan wata. Fa in istata'tum, in har kuna da daman da Allah tughlibu ala salati qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha fa fa'alu, in har kuna da dama kar ku yadda a rinjaye ku ga sallan nan da ake yi kafin rana ta kullo da wadda ake kafin rana ta faɗi, ko ana ha maza ha mata, kar ku yadda ku samu matsala a waɗannan salloli. Ma'ana cewa da sallar asuba da sallar la'asar, in dai akwai yadda zai yiwu ku yi su akan lokaci, ku yi su a cikin jam'i, to fa in istaqatum alla tughlibu, in har kuna da damar da kar a rinjaye ku akan sallar da ake qabla tulu'i shamsi, ita ce sallar asuba, wala qabla ghurubiha, kowace ake kafin faduwarta, ita ce sallar la'asar. To ku yi ƙoƙarin aikata, domin waɗannan sallola suna da maziya, suna da wani abun nan falala da aka ware su da shi a tsakanin sauran sallolin, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye akan salloli da kuma sallan nan matsakaiciya ko kuma mafificiyar sallah. A wata ƙira'an wasalatil wusta salatil asr, da sallan nan da take matsakaiciyar sallah ko mafificiyar sallah, sallar la'asar. Kaga kenan ita sallar la'asar din haka ya zuwa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fatatuhu salatul asri faka'annama witira ahluhu wa maluhu. Duk wanda sallar la'asar ta tsere masa, bai yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba, to asaran da ya tafka kamar duk dukiyarsa ta zamo babu, duk iyali da danginsa sun zamo babu, ya zamo shi kadai bai da kowa bai da komai, mutumin da ya rasa sallar la'asar. Haka a wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man Fatatuhu salatul asri faqad habida amalu. Wanda sallar la'asar ta tsere mishi, to da haƙiƙa aikinsa ya ɓaci. To anan ne malamai suka yi ta maganganu akan ɓacin aiki, wani aiki ya ɓaci. Wasu malamai suka ce aikin da ya duka a wannan wuni aikin ya ɓaci. Wani suka ce a'a, aikin da ya shagaltu da shi har la'asar ta tsere mishi, ko da karatun Ƙur'ani ne yake, ko da yana wajen sada zumunci ne, ko yana can yana raba sadaka, har la'asar ta wuce mishi, to wannan aiki da ya sa la'asar ɗin ta wuce bai yi la'asar ɗin ba, aikin ya ɓaci, ba za a karɓa. Sun suka ce wanda la'asar ta wuce masa ba dai ba, don haka in aka ce aikinsa ya ɓaci kwata-kwata aikin da ya aikata a rayuwa, to ya zama murtaddin kenan. Sai suka fassara cewa aikinsa dai ko dai na wannan wuni ko aikin da ya aikata, in cinikayya ce yake yi, wannan cinikayyan har ta sa la'asar ta wuce bai yi ba. To dama ƙa'idar musulunci akwai ciniki wanda malamai ke cewa bai'ul mabrur, ciniki wanda shari'a ta yarda da shi, akwai kuma cinikin da yake batil, shari'a ba ta yarda da shi ban aka zartar da shi a haka an saba wa Allah, kenan an ci haram. Kamar kiran sallah a ranar Juma'a lokacin da aka kiran sallah na biyu, tunda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Sai gashi ana maganar huɗuba, ga wani suna ciniki, wannan ya saya, wannan ya bada kuɗi. Ciniki asalin sa halal ne, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To da yake Allah ya halalta shi, to kaga halal ne. Kuma sannan akwai sharuɗa, an ce yana kulluwa kuma ja'iz ne, na saya na sayar ma, ka bada kuɗi a baka abin sayarwa. To dan aka yi cinikin nan a daidai lokacin da Allah ya haramta, malamai kan cewa cinikin nan albadil, wato ɓatacce, shari'a ba ta yarda da cinikin ba, bai zama ciniki ba. Kuma ya wajaba wanda ya sai da kayan a mayar masa da kayansa ya bada kuɗi, cinikin bai kullu ba. To idan aka zartar da shi a haka, kaga ya zama haramu kenan. In kuɗin da aka ci a irin wannan cinikin sun zama kuɗaɗe na haramu, to kaga cinikin ya zama ɓatacce kenan. To suka ce haka yake ga mutumin da ya je wani kasuwanci ko wani aiki har ya shigaltar da shi ga sallar la'asar. To da manzon Allah ya ce wanda sallar la'asar ta tsere masa, faqad, manzon Allah ya ce haƙiƙa habida amaluhu, aikinsa ya ɓaci. Suka ce to irin waɗannan ayyuka ko ciniki ne ko menene, in dai abin da duk ya tsaye da shi har ya hana yi sallar la'asar, to wannan aikin ya ɓaci. To kun ga la'asar tana da nata abun nan. Haka ita ma sallar asuba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce aqimi salat, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasqil layli, ka tsayar da sallah daga lokacin da rana ta bar wato tsakiya, shine sallan azhar da la'asar, ila ghasqil layl kuma shine magariba da isha'i, wa qur'an al-fajr da kuma sallar asuba. Sai Allah ya ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Hakika sallar asuba ya kasance sallah ne da mala'iku ke halartarsa, kamar yadda manzon Allah ya ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layl wa mala'ikatun bin nahar, suna bibiyar diddigen juna tsakaninku, waɗansu mala'iku a cikin dare da kuma waɗansu mala'iku a cikin wuni. Ma'ana mala'iku suna canjin juna aiki ne. Lokacin sallar la'asar mala'ikun da suka aikin rana a lokacin suke takawa, ana gama sallar la'asar za su tattara takardun aiki su takala zuwa sama. A daidai lokacin ne mala'ikun da za su yi aikin dare su kuma suke saukowa. Haka a lokacin sallar asuba waɗanda suka kwana za su tattare takardunsu za su taka zuwa sama, wanda za su yi aikin rana kuma za su sauko su haɗu su yi canjin aiki a lokacin asuba da kuma lokacin la'asar. To saboda haka waɗannan lokuta guda biyu suna da muhimmanci matuƙa. Shi yasa a wannan hadisi manzon Allah da ya faɗi ya ce ku sani fa za ku kalli Ubangijinku, za ku ga Ubangijinku. To ganin Ubangiji yana buƙatar tanadi, yana buƙatar shiri, domin ba kowa ne zai gan shi ba. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Wa'insu kuma Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna, za a sha makance su, ba za a basu su ga Ubangiji. To yana daga cikin abin da zai taimaka muku ku samu ganin Ubangiji. Manzon Allah ya ce to in kuna da dama, in kun samu iko, Allah tuglibu ala salatin qabla tulu'i shamsi wala qabla ghurubiha fa'al. In dai kuna da damar da duk yanda za a juya ba za a rinjaye ku ba dangane da yin sallar da ake ta kafin fitar rana da wadda ake ta kafin faɗuwar rana, to ku nace kar ku yadda a rinjaye ku.
Wannan yana daga cikin hadisan da Imam Muslim ya kaɗaita da su daga Suhaib daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce iza dakhala aljannatul iza udkhila ahlul jannati aljanna, in aka shigar da 'yan aljanna aljanna, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki zai ce turiduna shay'an azidakum? Allah zai ce wa 'yan aljanna, kuna so wani abu in ƙara muku? Fa yaquluna, sai su ce alam tubayyid wujuhan, Ubangiji shin ba ka mai da fuskokin mu farare ba? Alam tudkhilana aljanna, shin ba ka shigar da mu aljanna ba? Wa tunjina minan nar, ba ka tsiratar da mu daga wuta ba? Me kuma muke so Ubangiji? Ya wannan kawai ya wadatar. Kala ya ce fa yakshiful hijaba, sai Ubangiji ya janye shamaki wanda ya hana a gan shi. Fa ma ku shay'an habbu ilaihim min nazari ila rabbihim. To lokacin da suka ga Ubangiji, yan aljanna za su ji babu wani abu da aka ba su wanda suke jin daɗi sama da kallon da suka yi wa Ubangiji. Shine ƙarin da Allah ta'ala ya faɗa, ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata ayyuka a gidan duniya suna da alhusna, wato shiga gidan aljanna, wa ziyada da kuma ƙari, shine za su ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka nan a cikin Afrad na Muslim ya rawaito hadisin Jabir da ya ce inna Allah ta'ala ya tajalla lil mu'minin yadhaku. Allah Maɗaukaki zai bayyana ga mu'minai yana yin dariya, wato cewa a farfajiyar alkiyama. Fa fi hazil ahadis, a dai cikin waɗannan hadisai da muka gabatar, annal mu'minina yanzuruna ila rabbihim azza wa jal, cewa mu'minai za su kalli Ubangiji a farfajiyar alkiyama a cikin dausayin aljanna. Walau lal khashyati idala, malam ya ce mun banda kar mu tsawaita da mun kawo hadisai ingantattu da kuma hadisai wanda suke hasan da masanid da sunan, duka da mun kawo hadisai game da wannan bayani. Walakin zakarna zalika mufarraqan fi mawadi', ya ce amma mun ambaci haka gurare daban-daban fi hadha tafsir, wa billahi tawfiq. Wa hadha bihamdillahi majma' alaihi bayna sahaba wa tabi'in. Yace wannan abu ne da sahabbai da tabi'ai suka yi ijma'i, wa salafu hadhihi al-umma, da magabatan wannan al'umma duk sun yi ittifaqin cewa a ranar alkiyama muminai za su ga Ubangiji ta'ala. Wa man ta'awwala zalika bi anna al-murad ila mufrad al-ala wa hiya na'am, cewa duk wanda ya tawilin wannan da aka ce ila rabbika, ila rabbiha nazira, cewa da abin da ake nufi da ila din ana nufin wato zuwa ga ni'imomin Ubangiji. Ila rabbiha nazira, cewa ga ni'imomin Ubangiji. Qala tanzilu sawabu min rabbiha, ya ce suna kallo ko suna jiran sakayya daga wajen Ubangiji. Wannan Ibn Jarir ya rawaito ta sama da fuska ɗaya daga Mujahid, haka Abu Saleh. Faqad abada hazal qa'il an naja, duk wanda ya faɗi wannan tawili yayi nesa da hanya. Wa abdala fi ma zahaba ilaihi, ya kuma ɓata hanyarsa da ya bi. Wa aina huwa min qawlihi? To in haka ne, tunda ya ce ila rabbiha nazira, suna kallon ni'imomin Ubangiji, mun ji wannan, to ya zai fassara faɗin Allah kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna? A ranan su fajirai za a sha makance su gabarin wato ganin Ubangiji. Imam Shafi'i ya ce ma hajabal fujjar illa wa qad ulima anna al abrara yarawnahu azza wa jalla. Yace ba komai yasa aka sa wa fajirai shamaki ba sai don an san ai mu'mini suna kallon Ubangiji, shi yasa su fajiran aka sa musu shamaki. Summa qad tawatar al akhbaru an rasulillah bima dalla alayhi siyaqul ayatil karima. Sannan hadisai sun jerantu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke bayani akan abin da ayan nan wato ta take nuni, shine ila rabbiha nazira, wujuhun yawma izin nadira ay hasana, wasaku a ranar wa'insu fusakun kyawawa ne. Ila rabbiha nazira ay tanzuru ila al-khaliq, suna kallon Ubangiji mahalicci. Wa huqqalaha an tantara, ai ya zama wajibi ma fuskokin su zama kyawawa. Wa hiya tanzuru ila al-khaliq, alhali suna kallon mahalicci, to ya ba za su yi kyawu ba? Faɗin Allah da ya ce wujuhun yawma izin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira, hadhihi wujuhul fujjar, wannan fuskokin fajire kenan. Takunu yawmal qiyama basira, a ranar alkiyama fuskokin za su zama tukun tukun, wato a takure. Imamu Sidi ya ce tagayyuru alwanuha, launin fuskokin zai canza. Ibn Zaid ya ce abisa, wato fuskokin sun zama ma'abus, sun takure. Tazunnu an yuf'ala biha faqira ay Tastaiqana an yuf'ala biha faqira, sun tabbatar wato musifa ta same su, sun gaba ne sun shiga uku. Qatada ya ce faqira ai sharrun, sun tabbatar sharri ya gansu. A Imamu Sidi ya ce tastaiqina annaha halika, sun tabbatar su wa'annan fuskokin halakakku ne. Ibn Zaid ya ce tazunnu an satudkhalan nara, sun tabbatar cewa za a shigar da su wuta. Wa hazal maqam, wannan guri kaman faɗin Allah ne da ya ce wujuhun yawma izin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Ina ga a nan ya kamata mu takaita baki ɗayan abin da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu. Abin da muka faɗi bisa kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.